Sunana Abba Kabir Yusuf, wanda kuma ni ne ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin jam'iyya mai albarka, jam'iyyar mu ta NNPP mai kayan marmari. Kuma ina wannan takara ne cikin ikon Allah saboda zaɓe mai zuwa na 2023 a wannan jiha tamu mai albarka. Bana manta 2020, 2019, ni ne ɗan takara a wata jam'iyya a wannan lokaci na wannan kujera ta gwamnan jihar Kano. Kuma a wannan lokaci an yi zaɓe, kuma Allah da ikonsa mun ci zaɓe, amma dai saboda wasu abubuwa ba a ba mu zaɓenmu ba. Amma babban abu shine ni ina cikin wato wannan ƙungiya ta Kwankwasiyya, kuma Kwankwasiyya kowa ya santa a jihar Kano da faɗin Najeriya da ma ƙasashe da dama. Jagorori na wannan tafiya ta Kwankwasiyya su suka zauna suka yanke hukunci a ƙarƙashin jagoranci mai girma ɗan takararmu na kujerar shugaban ƙasa na yanzu, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma aka fito da ni a matsayin ɗan takara a 2019. To alhamdulillahi, duk abubuwan da suka faru dai kun sani. Saboda haka wannan ma lokaci wannan majalisar ƙoli ta Kwankwasiyya ita ta sake zama kuma ta yi shawarwari da wasu manya dattijai a wannan jiha tamu, nan ma aka yanke hukunci aka ce ni ne dai zan sake tsayawa takara na wannan kujera ta gwamnan jihar Kano. Wannan shi ne babban abin da ya sa kuke ganina a yau. Mu a jam'iyyance na ƙaddamar da wato blueprint, wanda ake cewa jadawali na abubuwan manufofi waɗanda muke so mu yi wa al'ummar jihar Kano in Allah ya ba mu dama. A wannan lokaci na faɗi abubuwa da dama, musamman abubuwa da suka shafi fannin ilimi da harkar lafiya da harkar noma da kuma kyawawan wato yanayi na shugabanci da abubuwa da dama na tallafa al'umma. Muna gode wa al'ummar jihar Kano, muna ƙara gode musu, muna yi musu fatan alheri. Wannan yanayi na ƙangi da aka sa su da fatara da talauci da wulaƙanci da sace-sace da ake yi na dukiyoyinsu, ana ɓatar da su ba san inda suke ba. Muna yi musu alƙawari, muna yi musu albishir, idan Allah ya kawo mu wannan 2023, ya ba ma jam'iyyar mai albarka dama, ya ba mu dama daga sama har ƙasa, muna tabbatar musu in Allah ya yarda za mu yi musu adalci, za mu yi musu ayyuka, za mu rungume su kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma mu muna tabbatarwa al'ummar jihar Kano cewa Kano ita ce gidanmu, a nan muke zaune, a nan iyalinmu suke, a nan iyayenmu da jikokinmu da duk wani wanda muke harka da shi yake. Saboda haka ba mu da wani gurin da ya wuce jihar Kano, kuma dole ne za mu zauna mu yi aiki domin mu kare mutuncinsu, mu kare 'yancin jihar insha Allah.